Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Ammi na ne Sila. Babi na 24. Ringin wayarsa ce ya sa shi tsayawa daga barin ɗakin. "Hello Baba," ya ce maimakon ya ji muryar Baba sai na Mama. Cikin tashin hankali ta ce, "Maza ka zo Adam, babanka ya yi hatsari, muna asibitin da muka saba zuwa." Ai katse wayar yayi ya fice daga ɗakin hankali tashe, yayin da Amal ta sanya mayafi ta biyo shi, saboda duk ta ji abin da Maman ta ce. Ninke sallaya ya yi bayan ya idar da sallar shafa'i da wutarinsa, domin lokacin ƙarfe 11 ta yi. Mafi yawan lokuta a irin waɗannan lokuta yake sallar. Kan gadon ya hau. "Wifey," ya kira sunanta, daidai saitin kunnenta. Yar ta ji tsigar jikinta ta tashi. Buɗe idanuwanta ta yi karaf suka haɗa idanu. Ƙasa ta yi da kanta tana mamakin tsananin haƙurinsa, domin duk waɗannan tsawon lokutan da suka yi tare bai taɓa gwada kusantar ta ba ko wani abu, daga ya rungume ta ko ya sumbace ta a hannu, kumatu ko goshi, shi ke nan. Ta ayyana hakan a ranta tana sakin ajiyar zuciya. "Wifey," ya sake kiranta a karo na biyu. "Mm," ta amsa a shagwaɓe, tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Murmushi ya saki ya ce, "Tashi, na san ba barci kike yi ba," ya faɗa yana ɗaga ta zaune. Hannunta ya riƙo cikin nashi yana kallon dacewa da hannunsu suka yi, domin farin fatarsa da brown skin ɗinta ya haɗu da juna, sai hakan ya ba da kala mai kyau. Turo baki ta yi ganin yacce ya ƙura wa hannunta ido. A shagwaɓe ta ce, "Kana kallon baƙin hannuna ko?" Murmushi mai sauti ya saki ya ce, "Ai ke ba baƙa ba ce, ke brown ce. Na fi son kalar fatar fiye da tunaninki." Murmushi ta yi cikin ƙarfin hali, domin damuwar rashin Amminta ya fi komai damunta a yanzu. Hannunta ya shiga murzawa cikin wani salo ya ce, "Decent one, na san cewa ba daɗi rasa babban jigo a rayuwa kamar uwa, duk da tana raye amma ba mu san inda take ba, ana kan neman ta, muna kuma fatan a dace. Please ki kwantar min da hankalinki, domin kada idan mun haɗu da Ammi ta ce ba na kular mata da ke," ya ƙarasa faɗa da iyakar gaskiyarsa. Murmushi ta yi wanda har jerarrun fararen haƙoranta mai ɗauke da siririyar wushirya a tsakiya ya bayyana, domin sunan Amminta kaɗai da ya ambata ya sa ta cikin farin ciki. "Insha Allah na daina," ta ce cikin zazzaƙar muryarta da ya haɗu da yanayin sanyin da take ciki, ya ba da amo mai daɗin gaske. Haka kawai ya ji yana son sa ta farin ciki ta hanyar siya mata favourite ɗinta, wato nama, ice cream da chocolate, duk da cikinsu ta fi son nama sosai. "Za ki ci nama?" ya faɗa yana kallon ta. Cikin sauri ta gyaɗa kai alamun i, da murmushin farin ciki kan fuskarta. "Bari in je in siyo miki, yanzun zan dawo," ya faɗa yana miƙewa. Saurin miƙewa ta yi ita ma tana ƙoƙarin ɗaukar hijab ɗinta. Kallon ina za ki yake binta da shi. "Zan bi ka," ta ce fuska a marairaice. Ba musu ya kamo hannunta suka fice, bayan ya sanya mata hijab ɗin. Harabar gidan suka fito, ya nufi parking space. Wani sabon Lifan ɗinsa wanda ya siya kawai don irin wannan fita musamman ta dare, bai fiye son hawa mota ba. Tayar da mashin ɗin yayi ya ce ta hau. A tsorace ta hau, domin tana tsoron mashin. Ƙanƙame shi sosai ta yi haɗi da kwantar da kanta kan gadon bayansa suka fice. Momi da Dadi da ke zaune kan gadon ɗakin Dadi suna shan hirar soyayyarsu suka kalli juna suka saki murmushin farin ciki, domin kan idanuwansu su Abrar suka fice, kasancewar labule a ɗage yake. Cikin ƙwarewa yake gudu sosai kan kwalta, yayin da iska mai daɗi ke kaɗa su. Kasancewar kuma babu ababen hawa a titin sosai, ya ba shi damar gudu son ranshi, yayin da yake murmushin jin yacce Abrar ta ƙanƙame shi. Daga ƙarshe ma da ta gudun ya ƙi sauka sai ta fashe da kuka, domin har wani layi yake da babur ɗin kamar zai zubar da su. "Pure Heart, ka taimaka ka rage gudun nan don Allah," ta ce tana kuka da iyakar gaskiyarta. Shiru ya bai kuma daina gudun ba, domin sosai yake jin daɗin yanayin da suke ciki. "Sai na gaya wa Momi kana gudu da ni," ta ce tana ci gaba da kukan. Dariya ce take cinsa amma bai yi ba. Wani tsalle ya yi da su gaba ɗaya daga babur ɗin har su suka yi sama, kana suka sake dira kan kwalta. Wani ihu ta sa yayin da kukan sakarcinta ya ƙaru. Ta ce, "Ni ka sauke ni, na fasa cin naman." Sosai dariya ke cinsa, amma bai yi ba, kasancewar dariya ba ɗabi'arsa ba ce. Bai taɓa tunanin cewa ita ɗin matsoraciya ba ce sai yau. Wani tsallen da ya ɗara na baya ya yi. Wani mugun ihu ta saki cikin kuka sosai ta ce, Na fasa cin naman, ka bari kada na mutu ban haɗu da Ammina ba. Ta kai ƙarshen maganar tana sake rungume shi da kyau. Cak ya tsaya, domin kalamanta sun yi matuƙar taɓa zuciyarsa, domin ba hakan ba ne manufarsa, ya yi hakan ne domin sanya ta farin ciki, bai yi tunanin cewa hakan zai tsorata ta ba, balle har ta furta wannan kalami mai taɓa zuciya ba. Cikin wani salo ya dawo da ita gabansa, sai ya zamana suna fuskantar juna, da hannu ɗaya ya shiga shafa fuskarta ya ce, "Ki yi haƙuri wifey, ban yi da niyyar sa ki kuka ba, na yi hakan domin sanya ki farin ciki. I'm so sorry, okay?" Cikin tsoron da bai gama sakinta ba haɗi da tausayinsa ta ce, "Ni ba ka min komai ba fa, kawai ina tsoron mashin ne, ka yi haƙuri ka ji." Ta ja ƙarshen maganar. Murmushi mai taushi ya sakar mata, haɗi da bata sumba a kumatunta, bayan shi ya sake mayar da ita, kana ya tayar da mashin ɗin, ya shiga jan sa a hankali, duk da haka matsoraciyar sai da ta ƙanƙame shi. Haɗaɗɗen wurin siyar da nama irin daban-daban suka nufa, kowa na harkar gabansa, yayin da mutane ke cike a wajen maƙil, tamkar ba dare ba. Suna zama babu daɗewa waiter ya zo da menu. Pepper soup ya yi mata taking da table water, yayin da ya yi wa kansa ordering only soft drink. Babu jimawa aka kawo musu. Tun kafin Abrar ta fara ci take haɗiyar yawu, duk da uban kunyar da ke ɗawainiya da ita ganin jama'a, hakan bai hana ta fara shan romon naman ba, domin ta ga kowa harkar gabansa yake. Da cokali ta fara cin naman, ganin hakan bai mata ba ta ajiye spoon ɗin haɗi da sanya dogayen yatsunta ta fara gutsuro naman. Aban haɗa hannunsa ya yi cikin na juna, yana bin duk wani motsinta da kallo, kallo na zallar so. Bai yi tsammani ba ya ji romon naman ya fallasa a kan farar rigarsa, sakamakon wani kyakkyawan ja da ta yi wa naman. Cak ta tsaya da cin naman yayin da ta kwaɓa fuska, cikin rashin jin daɗi haɗi da turo bakinta ta ce, "Pure heart, I'm so shh," ya ce yana kallon fuskarta, yayin da murmushi ke kan fuskarsa har yanzu. Romon da ya ɗan ɓata gefen bakinsa ya sa hannunsa ya fara goge mata, haɗi da cewa, "Kar ki ce min sorry, domin ina son duk wani abu da kike yi yanzu. I enjoy looking at you like this," ya faɗa idanuwansa cikin nata. Murmushi ta sakar masa yayin da ƙwalla suka cika idanuwanta, ƙwallar farin cikin samun gwarzon namiji ɗaya tamkar dubu, mai son farin cikinta. "I love you," ta ce a kunyace. "I so much love you too, with all my heart," kana ya ce, "No more talk, cinye namanki, okay?" Jinjina masa kai ta yi, murmushi kan fuskarta, ci gaba da cin naman ta yi bayan ta cinye duka, domin ko ɗaya ba ta bari ba. Tambayar ta yi a ƙaro mata ta ce a'a ta ƙoshi. Bill ɗinsu ya biya suka bar wajen. A hankali yake driving Lifan ɗin, yayin da suke hirarsu ta soyayya, har suka isa gida. Bayan kwana 2, bayan duk sun gama breakfast, gaba ɗaya duk sun dawo falo suna hira. Hanan sai tsokanar Abrar take, amma ta kasa mayar mata saboda kunyar su Momi. "Hanan, ki kiyaye ni fa. Daughter, dawo nan kusa da ni ki zauna," Momi ta ce tana yi wa Hanan hararar wasa. A kunyace Abrar ta dawo kusa da Momi ta shige jikinta, tana yi wa Hanan gwalo a fakaice. Kallon so da burgewa Aban ke binta da shi. Yana farin cikin yadda Momi ta ɗauke ta a matsayin 'ya da suruka a yanzu. Wayar Momi ce ta fara ringing, murmushi ɗauke kan fuskarta ta ɗaga kiran, sakamakon sunan Amal da ta gani a rubuce kan sikirin ɗin wayarta. "Lafiya Amal na ji muryarki haka?" Daga ɓangaren Amal kuwa sanar da Momi ta yi cewa mahaifin Adam ya samu hatsari yau kwana 2. Salati Momi ta yi kana ta shiga faɗa kan rashin gaya musu da Amal ba ta yi ba tun ranar da abin ya faru. Haƙuri ta ba wa Momi haɗi da ba ta uzurin cewa ba ta da natsuwa shi ya sa ba ta sanar da su da wuri ba. "To shi kenan, muna nan zuwa. Wane asibiti kuke?" "Ai muna gidan su Adam, domin baban ya ce ba ya son zaman asibiti, likita ke zuwa safe rana dare duba shi," ta ƙarasa cikin sanyin murya, da alama ba su shirya da Adam ɗinta ba har yanzu. "Allah ya tsare gaba." "Da amin," Amal ta amsa tana katse wayar. "Momin su me ke faruwa ne?" Ajiyar zuciya Momi ta yi kana ta sanar da shi. Jajantawa ya kana ya umarce su da su shirya domin zuwa duba majinyacin. Ƙasa da awa ɗaya duk suka shirya tsaf, kana suka ɗau hanyar zuwa gidan su Adam. Tun a hanyar zuwa gidan gaban Abrar ke faɗuwa, wanda bata san dalili ba. Ɓangaren Amal kuwa, a sanyaye ta sauke wayar daga kunnenta, tana ƙoƙarin komawa ɗakin da aka kwantar da Baba, domin wayar da za ta yi ya sanya ta fitowa, daman.
Kicibis suka yi da Adam da ke ƙoƙarin fitowa, ɗauke kai ya yi tamkar bai ganta ba, wanda hakan ya sanya ta fito da ƙwalla. "Sit Adam," ta kira shi. "Lafiya?" Ya ce ba tare da ya juyo ba. Ta baya ta rungume shi ta ce, "Ka sassauta min wannan hukunci, ya yi min tsauri. Na tuba." Ta ƙarasa tana sakin kuka, kamar kukan bai dame shi ba haka ya zare ta daga jikinsa ya bar wajen, sai dai sosai kukanta ke damun shi. Ya yi haka ne saboda gaba, ta san cewa ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne a duk halin da yake ciki, tunda Allah da kanshi ya karrama ɗan adam, wane mutum ne zai ce zai wulaƙanta shi saboda wani dalili nasa mara tushe? Da kallo Amal ta bi shi tana share hawayen fuskarta, tana fatan ya sauko su ci gaba da rayuwarsu yadda suka saba, domin ta gasu haka nan, ta kuma ɗau darasi. Ɗakin ta komo, ta yi wa su Ammi sannu kana ta zauna kanta a ƙasa. "Ya haka Amal, ki saki jikinki mana, ko ba kya jin daɗi ne?" Ammi ta tambayi Amal tana kallon ta. Kunyar Ammi mai yawa ce ta dirar mata, domin ta san cewa Anty Rahinat na son ta sosai, ta yaya ita kuma ta ƙi jininta a baya? Tabbas babu wata uwa da za ta so hakan. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Anty babu komai," ta ce tana murmushin yaƙe. "To ai shi kenan," Ammi ta ce tana miƙewa, haɗi da cewa, "Bari na ɗauko miki mutuminki. Na san ma ya yi sanyi yanzu," tana nufin kunun aya, kasancewar Amal na son shi. Ammi ta ƙarasa tana barin wajen. Jinjina kai Amal ta yi tana jin zuciyarta na karyewa. Barin Amal ɗakin ya yi daidai da shigowar su Dadi, wanda Adam ya yi musu jagora har zuwa ɗakin, inda majinyacin ke kwance. Sallamarsu ce ta sanya su Mama lura da shigowarsu. "Lale marhaban," Anty Rahinat ta ce. Amsawa suka yi, yayin da kan Abrar ke ƙasa, domin wani faɗuwar gaba take ji sosai. Zama duk suka yi, kasancewar ɗakin na da girman gaske, ya sa ya ishe su a wadace. Bayan gaishe-gaishe da ya wakana a tsakaninsu, haɗi da tambayar ya mai jiki. Cikin mutuntawa suka amsa, har da mara lafiyar, yayin da Adam ke ta addu'a a kan Allah ya fito da Anty Rahinat, ba ya so ya ce komai, ya yi imanin cewa matuƙar ta fito za ta shaida 'yarta. Kasa haƙuri ya yi ya kalli Yaya Nadim ya ce, "Uncle Nadim, ina Anty Rahinat?" "Tana zuwa, ta je ɗauko wa Amal kunun aya," ya amsa. Wani bugawa ƙirjin Abrar ya sake yi, sakamakon jin sunan Amminta. A hankali Aban ya ce, "Wifey, ki kwantar min da hankalinki please, mene ne yake damunki? Ga zuciyarki na bugawa," ya faɗa yana kallon saitin ƙirjinta, wanda idan mutum ya lura sai ya ga yadda take bugawar da sauri da sauri. "Assalamu alaikum," Ammi ta ce tana shigowa, hannunta ɗauke da tire. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.